Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, wannan da ya faɗa a cikin saukakken littafinsa yana cewa rahamata ta ainihin yalwanci kowane irin al'amari, kowane irin abu, kuma lalle zan rubuta wannan rahamatawa ga wa'annan da suka ji tsoron Allah, suka kasance suna ba da zakka, kuma suka kasance suna imani da ayoyinmu. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna kuma neman shiryarsa, muna kuma neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyuka da muke aikatawa babu dare babu rana. Hakika dukkan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, babu wani mai batar da shi. Haka nan ma dukkan wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, ya batar da shi, babu wani mai shiryar da shi. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Kamar yadda nake shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne kuma zaɓaɓɓe ne a cikin halittun Allah, kuma shi ne ainihin badaɗayin Allah, wanda ya faɗa a cikin hadisinsa maɗaukaki cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi Allah yana tausayinsu. Saboda hakan ga ku yi tausayin waɗanda ke doron ƙasa, shi kuma wanda ke sama ya tausaye ku. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi, suka bi hanyarsa da kuma tsarin karantarwarsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, mu ta yau tana magana ne dangane da abin da ya shafi wata kyakkyawar ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya karantar da al'umma, wata shine tausayi da tausaya ma juna da sanya ma ainihin juna wato ainihin hanyoyi na sauƙi. Wannan yana daga cikin manya-manyan ɗabi'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka aiko shi don ya cika. Kamar yadda ya ambata a wani hadisi yake cewa bu'istu li utimmima makarimal akhlaq, an aiko ni ne saboda in cika kyawawan ɗabi'uka. Wannan tausayi tsakanin bayan Allah, wato ainihin babba ya tausaya ma na ƙasa gare shi, na ƙasa gare shi ya tausaya ma na sama, mace ta tausaya ma namiji, namiji ya tausaya ma mace, ku zama kuna tausayi tsakaninku musulmi. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar da manzon Allah ya zo don ya karantar da mu. Kuma bayan wannan, wannan ɗabi'a tana daga cikin manya-manyan ɗabi'o'i da ake bambanta society na musulmi akan sauran waɗanda ba musulmi ba. Za ka sami musulmi masu tausayi ne, masu ƙaunar juna ne, masu son juna ne. Musulunci kaɗai ya zo da wannan ƙa'ida. Ka zama kana son ɗan uwanka, kana tausayinsa, duk lokacin da ya shiga cikin wani matsi, kana biyar hanyar da za ka tausaya mai domin ya fita daga cikin wannan matsi. Wannan ɗabi'a ce ta musulmi. Ya zo hadisi daga ainihin Nu'man bin Bashir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ga muminai masu imani wajen tausayin junansu da ƙaunarsu da juna da son su ga juna kamar misalin gangar jiki ne ɗaya, wanda yake gangar jikin ɗan adam ɗaya, za a ga gahinan yana da gaɓoɓi daban-daban a cikin jikinsa, amma duk lokacin da wata gaba ko wata ainihin wani yanki cikin jikinsa ya kamu da rashin lafiya, to dukkanin jiki gaba ɗaya zai kamu da rashin lafiya. Ɗan adam da za a ce wato ainihin yatsunsa ɗaya daga ciki, ƙarami daga ciki, khinsar, ya samu matsala, ya samu rashin lafiya, to ɗan adam zai kamu da rashin lafiya gaba ɗaya jikinsa, zai waye gari na cikin masassara da ciwon kai da dukkanin nau'ukan raɗaɗi da ciwo, saboda wannan gaggar jikin wannan ɓangare kaɗai ya samu illa. To wannan shine misalin da manzon Allah ya buga a wajen muminai. Wato yadda ka san gaggar jiki ce da ɗan adam, ga ta da yawa, amma kuma wani ɓangare kaɗan idan ya taɓu, ko ina zai kamu. To a wajen soyayya tsakanin muminai da tausayin junansu, to kamar haka suke.
Bi ma'ana, da mutum ɗaya zai shiga matsala, to za a samu muminai gaba ɗaya sun shiga matsala saboda samun matsalar wannan bawan Allah. Don mi? Saboda soyayya da Allah ya sanya a cikin zukatansu da kuma tausayin juna. Haka ake so mu zama. Idan har ba mu zamo haka ba, to lalle imanin mai na da gyara. Idan har muka zamo muna ƙoƙarin mu sanya bayan Allah a cikin matsi, mu sanya bayan Allah a cikin ainihin watan wahala da bala'i da musiba, to wannan imanin mu bai kai imani ba. Lalle babu shakka ya kamata mu ainihin watan mai cikin din imanin mu, binciki imanin mu. Amma yadda manzon Allah ya buga misalin muminai, suna tausayin juna kuma suna son juna kuma suna tausaya ma juna. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan misali cewa suna tausaya ma juna, suna ƙaunar juna, kamar yadda Allah yake cewa Muhammadur Rasulullah, lalle haƙiƙa Muhammad Manzon Allah ne. Allah ce wallazina ma'ahu, wa'annan da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa kenan. Allah ce ashudda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne da kausasawa akan kafirai, ba sa ƙaunar kafirai, ba sa son ainihin kafirai, ba sa tausaya ma kafirai. Amma sai Allah ya ce ruhama'u bainahum, a tsakaninsu kuma suna tausaya ma juna, suna son juna, suna ƙaunar juna. Wannan shine sifat da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma haka ake son mu zama, ya ku bayin Allah, mu zama masu tsananta ma kafirai, mu zama masu son juna, mu zama masu kuma tausaya ma juna. Ya kai bawan Allah musulmi, yana daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya yi akan ka, wato shine Allah ya sanya ka cikin masu tausayi. Wallahi idan Allah ya sanya ka cikin masu tausayi, babu shakka ya karrama ka kuma ya baka babban ni'ima. Musamman idan muka dibi halin da muke ciki a yau, za ga kowa idan ya samu dama son yake ya tsananta ma ɗan uwansa. Za ga kowa idan ya samu sarari, to son yake ya tsananta ma ɗan uwansa, ya ce wayyo Allah. Don haka ga duk lokacin da Allah ya sanya ka, ya baka zuciya mai kyau, ya baka ainihin tausayi, ya sanya ma tausayin bayan Allah a cikin zuciya, lalle babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ni'ima mai yawa. Allah yake cewa la maghfiratun min Allah, lalle wallahi gafara daga Allah, wa rahmatun, da kuma tausayi, Allah ya baka tausayi, khairun mimma yajma'un. Allah ya ce wannan shi yafi alkhairi daga dukkan abin da suke tarawa na duniya. Allah ya sanya ka mai tausayi, ya baka zuciya ta tausayi, wallahi yafi duk abin da za a baka a duniya. Allah ya sanya mu cikin masu tausayi. Ya ku bayin Allah, lalle Allah ya sifanta ka mai rahama, wannan wata hanya ce babba wadda za ka samu rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan wanda yake tausaya ma bayan Allah, to wannan hanya ce da ya bi wadda zai samu tausayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya tabbata hadisi daga Abdullahi dan Amr, yarda Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah ya ce irhamu turhamu, ku yi tausayin bayan Allah, turhamu, kuma sai a tausayi ku. Idan kuna son Allah ya tausaya muku, to ku zama masu tausayin bayan Allah. Mafhumul mukhalafa kuma, idan kuka tsananta wa bayan Allah, to shi ma sai Allah ya tsananta muku. Don haka ya ku bayan Allah 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Idan kuna son tausayin Allah, ku tausaya wa bayan Allah. Ya ku bayan Allah sarakuna ko masu mulki, idan kuna son Allah ya tausaya muku, to ku yi ƙoƙarin tausaya ma al'umma. Kada ku jawo musu abin da zai sanya su cikin matsatsi, ya sanya su cikin bala'i, ya sanya su cikin musiba, ya sanya su cikin yunwa, ya sanya su cikin dukkanin hali da ba a so. In kuka yi wannan, lalle ba ku tausaya ma al'umma ba. Don haka kowace gaba, kowane ɓangare, kowane matsayi Allah ya aje ka, to akwai wannan matsayin za ka iya ƙoƙarin tausaya ma al'umma. Kuma in ka tausaya ma al'umma, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tausaya maka. Ɗan kasuwa da Allah ya baka jari, a wannan hanyar za ka iya tausaya ma ɗan uwanka musulmi, kuma da wannan za ka samu tausayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda adda mulki ko wani ofis ko wani matsayi, a wannan matsayin da Allah ya baka ya aje ka a wannan wurin, akwai hanyar da zaka tausaya ma dan uwanka musulmi, kuma ta wannan hanya zaka samu tausayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai tausayi ka. Don haka ga manzo Allah yake cewa ku tausaya sai a tausaya muku. Ya tabbata hadisi kuma cewa manzon Allah ya ce man la yarhamu Duk wanda baya tausaya ma ɗan uwa musulmi, la yurhamu, shi ma ba a tausayinsa. Da haka babbar hanyar da ake samun sauƙi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, a samu tausayin Allah, to shine ku zama kuna tausaya ma ƴan uwanku musulmi. Ya ku bayin Allah, ku sani dukkan wanda fa zuciya ta yi hintu daga tausayi da tausayawa, to lalle babu shakka wannan ya zama shaƙi, ya zama marshin arziki, ya zama manisanci daga samun rahamar Allah. Ya tabbata, ka saurara kai bawan Allah, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi ingantacce, yake cewa: la tunzi'ur rahmatu illa min shaqiyyin. Ba a cire tausayi daga zuciyar kowa sai wanda a shaƙi, sai wanda an marshin arziki, sai ɗan wuta, shi kaɗai ne ake cire ainihin tausaye daga cikin zuciyarsa. Da haka ya ku bayan Allah, idan muna son mu zama bayan Allah na ƙwarai, mu zama masu tausaya bayan Allah. Wallahi duk wanda kaga an cire tausayi a cikin zuciyarsa, Annabi ya ce to wannan dan wuta ne, wannan marshin arziki ne, wannan shaƙi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in muna son mu zama bayan Allah na ƙwarai, mu yi ƙoƙari wajen tausaya ma al'umma ta kowane ɓangare. Ya ku bayan Allah, haƙiƙa hadisi ya tabbata daga ainihin Jarir Ibnu Abdullah, yarda Allah tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah ya ce: la yarhamullahu man la yarhamun nas. Allah bai tausaya ma dukkan wanda bai tausaya mutane. Wannan yana gwada muna wani ƙalubale ne akan mu, ya ku bayan Allah. Kullum muna roƙon Allah ya tausaya muna, kullum muna roƙon rahamar Allah, kullum muna roƙon tausayin Allah. To mu dan me ba za mu tausaya ma yan uwanmu ba? Wannan halin da muka shiga a kwana-kwanan nan ya gwada mana mafi yawan al'umma ba su da tausayi. An shiga cikin matsaci na wannan al'amari da muke ciki a yau na canji, amma kuma daidai wannan lokacin da al'umma suke cikin damuwa ta an karɓe kuɗaɗensu an sanya cikin banki, kuma a lokacin ‘yan uwa suke ƙoƙarin su ainihin ƙara ma kaya kuɗi na su samu kuɗi, kuma alhali ba kuɗin ba kayan su ƙara kuɗi ba, illa kawai manufarsa tunda ya samu dama, ya samu iko na ya tsananta ma al'umma ya samu, to shi a tunaninsa wannan wata dama ce wadda zai ƙara sanya bayan Allah cikin matsaci. To ya kai bawan Allah, ka sani za ka samu duk abin da za ka samu wanda Allah ya ƙaddarci ka samu, amma ka sani baka cikin waɗanda Allah zai tausaya ma, baka cikin waɗanda za su samu tausayin Allah, baka cikin waɗanda za su samu tausayi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin an tsananta ma al'umma, ba a tausaye su ba a sama, kai ko ka zo ka yi amfani da taka dama kana son ka tsananta musu. Don haka ga dukkan abin da ake sai 200, za ka tarar da an zo an ƙara mai kuɗi ya zama 300. Ina dalili? Babu wani dalili. Kamfani bai ƙara ma wa'annan kayan kuɗi ba, illa kawai dalilin su kawai ya samu dama ta ana buƙata, ana so, don haka zai ƙara ma wannan abin kuɗi. Masarar da ake sai suwa naira 600, a yau akwai inda ake sai da ita wai naira 1000 ko kuma naira 750. Ina dalili? Kuma ba a samu ainihin ƙari ba daga wayannan kayan. Dalili kawai saboda komi ya tsinke, ana buƙata, ana so. Wannan shine kawai dalilin da yasa ɗan kasuwa ya ƙara muku ainihin watan kayan su kuɗi. Ya ku bayan Allah, wannan babbar alama da ke nuna cewa babu tausayi a cikin zukatan bayan Allah. Idan ko muna son Allah ya mana ya mishi ainihin tausaye mu, ya ba ainihin sanya mu cikin rahamarsa, lalle babu shakka sai mun gyara halayenmu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sifanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban wannan halitta wanda ake son mu yi koyi da shi, kuma sai mun yi koyi da shi ne za mu samu rahamar Allah, sai mun yi koyi da shi ne za mu samu tausayin Allah, sai mun yi koyi da shi ne za mu shiga aljanna Allah. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sifanta mana ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mai rahama ne, mai tausayi ne, kamar yadda Allah yake cewa: laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Lalle ku sani ya ku bayan Allah, manzo ya zo muku min anfusikum, daga kawunan ku, bi ma'ana dan uwanku ne, mutum ne irin ku. Azizun alaihi ma anittum, abin da kuke wahala akan shi kahin zakkuwarsa, ya zo ya sauwaƙa muku, ya kawo muku sauƙi. Allah ya ce harisun alaikum, mai kwaɗayin rahamar Allah ne gare ku shi Annabi Muhammad. Sai kuma Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, game da mu'minai mai tausayi ne, mai rahama Annabi Muhammad.
Yadda Allah ya ba mu labarin sifar Annabi Muhammad, haka ake so mu ma mu yi koyi da manzon Allah. Mu zama masu kwaɗayin rahama ga bayan Allah, mu zama masu ainihin tausaya ma bayan Allah, mu zama masu jin kan bayan Allah, kamar yadda annabi ya zamo kuma ya ce a yi koyi da shi, to haka ake so ka zama, ya ku bayan Allah. Ina tausayi yake ga mutumin da ya ga al'umma suna cikin wani hali, ya ƙara sanya su cikin wani, ya ƙara matsar da su a cikin wannan hali? Ya ku bayan Allah, tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ba kawai ga musulmi kawai. Rahamar manzon Allah da tausayin manzon Allah ta shahi har ma wanda ba musulmi ba, kamar yadda Allah ke cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba, ya kai Annabi Muhammad, face dan ka zamo tausayi da rahama ga talikan duniya gaba ɗaya. Don haka ga kowa na cikin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, anan za mu tsaya mu bada misali dangane da tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya zamo izina gare mu, ya zamo abin koyi gare mu, ya zamo abin da za mu ainihin ɗoka don mu kokayi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don mu samu rahamar Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rahamarsa da tausayinsa, ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya: "Rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas." Ya Ubangiji, lalle gumaka sun batar da mafi yawa daga cikin mutane. Faman tabi'ani, duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, lalle shi tare ni. Wa man asani, duk wanda ya saba min, ya bi gumaka, fa innaka ghafurur rahim, lalle kai mai gafara ne mai rahama. Yace kuma ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam ina cewa: "In tu'adhibahum fa innahum ibaduk." Idan ya Allah ka azabtar da wato ainihin al'ummata, fa innahum ibaduk, lalle bayunka ne, ka cancanci kai musu azaba in sun saba maka. Amma kuma ya Allah, wa in taghfir lahum, in ko ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim, lalle kai mabuwayi ne mai hikima. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta wannan aya, ya ga akwai alƙawalin azaba cikin wayannan ayoyi gaba ɗaya, sai kawai ya ci gaba da zubar da kuka yana cewa: "Al'ummata, al'ummata, ya Allah, al'ummata, al'ummata, al'ummata." A lokacin sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Jibrilu dan ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa a'lam, alhali shi Allah ya fi kowa sani. Amma don cikan mulki da izza ta Allah, sai ya aiko Jibrilu ya tambayi manzon Allah me yake wa kuka. Sai ba labari: "Ya Allah, ga abin da ka faɗa a cikin wayannan ayoyi guda biyu, akwai alƙawalin azaba ga al'ummata ga duk wanda sa'a maka. Ni ko ina tausayin al'ummata, ina son al'ummata, ina son kai musu rahama, ina son ka gafarta musu, ina son ka tausaya musu, ya Allah." Jibril ya koma ya ba annabi, ya ba Allah tabaraka ta'ala labari, wa huwa a'lam, alhali shine mafi sani. Sai ce: "Je ka kaya, je ga ayin, koma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koma inda Muhammad, ka gaya mai za mu ci gaba da yarda da al'ummarsa, za mu ci gaba tausayin al'ummarsa, za mu gafarta ma al'ummarsa har sai ya amince, kuma ba za mu saba mai cikin al'ummarsa ba." Wannan yana gwada tausayin da manzon Allah yake wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Gaba ɗaya ɗinmu, gaba ɗaya al'umman manzon Allah, manzon Allah yana tausayin mu. Saboda haka yake son kuma ku zama masu tausayin bayan Allah. Ya ku bayan Allah, tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a cikin 'yan yara, ƙananan yara, manzon Allah yana tausayin su, kamar yadda ya tabbata daga Anas ɗan Malik cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga inda ɗan ɗansa Ibrahim. Ko da ya shiga inda Ibrahim, sai ya tarar da Ibrahim yana ɗaukar rayuwa, rayuwa tana zuwa tana dawowa. Ya ga dukkanin alamomin mutuwa sun tabbata ga Ibrahim, kuma ya ga yadda yake yunkurin ana fitar da ransa. Don haka sai ya tausaya masa. A wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna kan inda Annabi Ibrahim, idanun suna zubar da hawaye, yana kuka yana zubar da hawaye. Wani ɗaya daga cikin sahabbansa, Abdurrahman bin Aufin, yake cewa: "Ya manzon Allah, har da kai kana irin wannan?" Sai ce: "Eh, ƙwarai ku, ai wannan wata rahama ce, wani tausayi ne Allah yake sanya cikin zukatan bayansa. Duk wanda baya tausayin rayuwa, to Allah baya tausayinsa." Yana ƙara wannan kuma sai wata hawaya ta ci da ainihin zubowa. Sai manzo Allah yake cewa: "Lalle idanu suna zubar da hawaye, suna kuka, kuma zuciya tana baƙin ciki, tana samun damuwa akan rabuwa da Ibrahim ɗansa kenan."
Don hakan ga lalle kai Ibrahim, game da ainihin rabuwa da kai muna cikin damuwa, muna cikin bacin rai. Wannan yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausayi, har da 'yan yare yake tausayi. Ga kuma ma ainihin ɗiyarsa Zainab ta aika wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a gaya manzon Allah lalle ɗan ɗanta yana ainihin kan ɗaukar rayuwa, ma'ana bayar lafiya, kuma dukkanin alamun mutuwa sun zo masa, a kira min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka gaya manzon Allah, sai ya ce a gaishe ta, a karanta mata sallama, kuma a gaya mata yi haƙuri, lalle abin da ainihin wato Allah ya ba suwa nashi ne, kuma abin da ya karɓa nashi ne. Allah ya bata kuma ya karɓi abinsa. Ta yi haƙuri, ta nemi ladar wannan abin da ya kuce mata a wurin Allah tabaraka ta'ala. Da aka gaya mata ce a'a, wallahi a gaya manzon Allah, wallahi sai ya zo wurina. Ta yi rantsuwa, aka ba annabi labari. Manzon Allah ya tashi da gaugawa tare da sahabbai masu yawa, kamar ainihin irin Mu'adh ibn Jabal da Ubay ibn Ka'ab da Zaid ibn Sabit da wasu sauran sahabbai da dama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo inda wannan yaron, aka ɗauko masa wannan yaron, ya ga yaron ana zarar rayuwar yaron, tausayi ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ma sai manzon Allah ya ce wa zubar da hawaye. Wani sahabi ya ce, ya manzon Allah, menene wannan? Ya ce, ai wannan wata rahama ce da Allah yake sanyawa cikin zukatan bayonsa. Ai abin sani, Allah yana tausayi ne daga cikin bayonsa waɗanda suke tausayin bayon Allah. Duk lokacin da kake son Allah ya tausaya maka, to ka zama cikin masu tausayin bayon Allah, kada ka bi hanyar tsananta musu. Ya ku bayon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tausayinsa da ƙaunarsa ta ainihin game kowa da kowa, jahili da kafiri, da musulmi da wanda ba ma musulmi ba, da mace da namiji, da yare da ƙanani, da sauran ainihin watan a abin nan marayu. Kamar yadda ya tabbata daga ainihin Anas dan Malik, yarda Allah ya tabbata a gare cewa wata rana wani baƙauye, shi wannan musulmi ne amma kuma jahili ne, ya jahilci addini, ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa, sai ya ji tsari, ya koma wani ɓangare cikin masallaci sai ya tsari. Sahabbai suka taso suna mai tsawa, sai manzon Allah ya ce, a ku dakata. Aka bari sai da ya ƙara ya tsari, manzon Allah ya kira shi, ya yi mai nasiha, ya ce a zo a zuba ruwa a wanke wannan tsarin, ya yi mai nasiha, ya gwada mai matsayin wannan wurin. A ƙarshe sai ya tashi ya tafi. Wannan yana nuna tausayin manzon Allah har a wurin jahili wanda bai san addini ba. Saɓanin mu jahilan muke tsananta ma wanda ba san addini ba, idan sun yi abu sai mu tsananta musu, alhali kun mu sani ba, ba mu karantar da su ba, ba mu ilmantar da su ba. Allah ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya game dukkanin al'umma gaba ɗaya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga cikin sallah, yana niyya ya tsawaita sallah, sai ya ji yaro ya fara kuka, yana kan ainihin watan a abin nan jikin mahaifiyarsa yana kuka. Ya ce sai in ainihin sauwaƙa wannan sallar, in karanta gajejjerun surori saboda in sauwaƙa ma ainihin mahaifiyarsa, dan tausayin yaron da kuma tausayin mahaifiyarsa. Ya ku bayan Allah, duka wannan misali ne da ake gwada mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne. Ya ku bayan Allah, dukkan mutumin da yake tausaya ma al'umma, wallahi Allah zai tausaya mishi. Kai ya ku bayan Allah, ba ɗan adam ba, mutum mai daraja mai kima, ba wai shi za ka tausaya ma Allah shi maka rahama, hatta da kare ka tausaya ma, ka taimake shi, Allah tabaraka ta'ala zai taimaka maka. Ya tabbata hadisin Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi, cewa wata rana muna tafiya sai ga wani bawan Allah yana cikin tsananin jin kishirwa, ba ruwa, sai ya tare da rijiya. Ya zo bakin rijiya sai ya duba babu abin da zai ɗeba ruwa, sai ya shiga cikin wannan rijiyar, ya shawo ruwa a cikin rijiyar. Yana fitowa waje sai ya tarar da kare bakin rijiya, shi ma yana jin kishirwa, yana lallagi, yana ainihin watan shashsheka bakin rijiya, ya yi kusa ya mutu saboda kishirwa. Sai ya sake komawa cikin rijiyar nan, ya ɗebe ainihin takalmansa na huffi, ya ɗebe ruwa a wannan rijiyar, ya ci da ke ga baki, ya taku ya hito, ya zo makarar ya sha. Manzon Allah ya ce an gafarta mai dukkan abin da ya aikata, kuma an shigar da shi aljanna. Ya ku bayan Allah, kare ne wanda yau baya da daraja irin mu, ba halitta ce mai kima da daraja yau irin mu ba, an tausaya mata, manzon Allah ya ce Allah ya shigar da wannan bawan Allah aljanna.
To ina ga ɗan adam? Don haka manzo Allah yake cewa wa fi kulli kabidin, cikin dukkanin wata anta wadda take motsi a cikin mai ita, ka taimaka mata, wallahi sallahi sai Allah ya saka ma da mafificin alkhairi. Haka nan ma duk abin da ka wulakanta, ka tozarta shi, kan matsar da shi, wallahi babu shakka za ka samu hushin Allah. Ga wata ɓoye Allah, hadisin Abdullahi dan Umar, yarda Allah ya tabbata gare shi, wata ɓoye Allah ta dame ainihin kyanwa Musa go, ta daure Musa, ta hana ma zuwa ta nemi abinci har ta mutu. Manzon Allah ya bar labari cewa wannan matar ta shiga wuta sanadiyar ta matsar da wannan Musa har ta mutu. To ina ga wanda ya matsar da ɗan adam, ya siya cikin kunci? Don haka manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda an ka jibinta ma wani al'amari na jagoranta al'ummata, komai karancinsa, ya tsananta ma al'ummata, in ji manzan Allah, to Allah ya tsananta masa. Haka manzan Allah ya ce, haka manzan Allah ya faɗa, ba ni ba. Ya ce duk wanda Allah ya ba jagoranta al'umma, komai karancinta, ko a unguwarku ce an ka ce kai ne mai unguwa, ko a family ɗinku ne an ka ce kai ne jagoran wannan family, ka yi ƙoƙarin tsananta ma wannan al'ummat, ka kai su ga bango, to manzan Allah ya yi addu'a ya ce Allah ya tsananta masa. Haka nan ma manzan Allah ya ce dukkan wanda Allah ya ba jagoranci, komai ƙarancinsa, ya sauwaƙa ma wannan al'ummar, ya taimaka mata, ya fitar da ita daga cikin kunci da damuwa, to Allah ya tausaya mai, in ji manzan Allah. Don haka muna roƙon Allah, wanda duk ya tausaya ma wannan al'ummar, Allah ya tausaya mai. Wanda kuma ya tsananta ma wannan al'ummar, Allah ya tsananta mai. Wanda ya tsananta ma wannan al'umma, Allah ya tsananta mai. Wanda ya tausaya mana kuma, Allah ya tausaya masa. Don haka ya ku bayin Allah 'yan kasuwa, ya ku bayin Allah masu mulki, ku sani fa babu shakka watan wata rana, kamar yadda muka sha faɗa, dukkaninmu za mu zo gaban Allah, kuma Allah zai binciki dukkan abin da muka yi, musamman shugabanni da manzan Allah yake cewa babu abin da zai kuɓutar da shugaba a wurin Allah sai adalcin da yawa al'umma. To kar mu manta cewa watan wata rana za mu ƙara duk abin da muke yi mu zo gaban Allah, kuma Allah zai tambaye ka abin da ka aikata ma al'ummarka, kuma Allah zai bincike ka wani sauƙi al'ummarka suka jiya, wani tausayi kawwa al'ummarka, wace rahama ka kawo musu, wace mahita ka kawo musu, sannan ina ka tsananta musu. Allah zai tsananta maka in ka tsananta musu, in ko ka sauƙa musu, Allah zai sauƙa maka. To idan ku, ya ku bayin Allah, idan shugabannin ba su ainihin tausaya mana ba, to mu mu yi ƙoƙari mu tausaya maka wannan mu, mu tausaya ma ƴan uwanmu talakawa. Sannan kuma akwai wani al'amari mai haɗari. A lokacin da muke cikin wannan bala'i, a lokacin da muke cikin wannan musiba da Allah ya jarrabe mu ta kowane ɓangare, ba mu ƙare da al'amarin kidnapping ba da suke ɗaukan mu suna kashin mu, sannan kuma ga wannan ta zo, al'amura sun kewaye mu. A lokacin da muke neman Allah ya tausaya mana, kuma a lokacin muke ƙara kutsawa cikin al'amarin da zai kawo mana hushin Allah. Domin cin riba yana daga cikin abin da yake sababar da musiba da bala'i a cikin al'umma. To abin da bayin Allah suke yi, mutum ya samu kuɗi sabbi, ya zo bakin shago ya zauna, wai ya ba da 10,000 sabbi, a bashi 15,000, ko a bashi 13, ko a bashi 12. Wallahi wannan tsintsar riba ce. Duk wanda ya mutu yana wannan aiki ba zai samu rahama Allah ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba, inji Allah. Allah yake cewa fa illam, idan habba ku bari ba, wanda duk bai bacci riba ba, inji Allah, to ya sani cewa lalle ya ɗauka makami ne yana yaƙi da Allah da manzon Allah. Don haka duk mutumin da yake ba da kuɗin Najeriya a ƙara mai wani abu a saman abin da ya bayar, wallahi riba ce, ittifaƙan riba ce. Kuma wannan riba tana kawo bala'i a bayan ƙasa. Kuma wannan wani nau'i ne na rashin tausaya ma al'umma. Kuma irin mai wannan ɗabi'a shi zai koma gehe yana zagin shugabanni cewa sun kawo bala'i, yana cin mutuncinsu, alhali shi gashi ya samu wata dama, marmakon ya taimaka ma al'umma, kuma da wannan zai amfani ya tsananta ma al'umma. Ya zo ya tsaye bakin titi, Da sabbin wai ainihin kuɗi. Ya lissa 10,000 10,000, yana jiran wai ka kawo naira 15,000 tsohi. Tsohin ga ba in amsa su an kai ba, a bar amsa su ba a hukumance. Su za ka bayar naira 15, naira 15,000 a baka sabbi naira 10,000. Da wani dalili? To wannan muna mabayin Allah da suke wannan sana'a ahir su ji tsoron Allah. Duk abin za su tara akan wannan hanya, wallahi aikin banza ne, babu albarka a cikinsa. Dama ita riba babu albarka a cikin kasuwancinta. Manzo Allah yake cewa riba tana da ƙofofi guda 70. Ƙofa mafi sauƙi ƙarama daga cikinsu, misalin mutum ya taka mahaifiyarsa. Jama'a, kana iya lisa zunubin da ɗan adam zai samu idan ya taka mahaifiyarsa? To ita ƙofa guda ta riba, zunubin da za ka samu idan ka ci riba. To amma al'umma, wannan ya kamata mu binciki kawunanmu, ya kamata mu waƙa mu hisabi. Ba a tausayin mu, mu ma kuma ba mu tausayin juna. Za mu bi hanyoyi. Shi ne sa akwai bayan Allah da dama wanda ya kamata mu jinjina musu. ‘Yan kasuwa ne, sun buɗe kasuwanci, musamman ɓangaren abinci, sun sayar kuma yadda ake sayar da abincin, ba su ƙara komai ba don tausayin al'umma. Irin wa'annan mutane ya kamata mu musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Ni dai wannan sani cikin su akwai ɗan hajiya. Wannan sani ba na ce shi kaɗai ma ba, amma ni wannan sani akwai ɗan hajiya. Ya buɗe kaya an sayai kuma bisa ga farashin da dama haka yake, bai ƙara ba, kuma don ya tausaya ma al'umma. Ya yi don ya tausaya ma al'umma, Allah ya tausaya mai. Wanda ya dai tsananta ma al'umma, Allah ya tsananta mai. Abin da ya samu, Allah ya ɗebe mai albarka. Wanda ya yi don ya tausaya ma al'umma, abin da ya samu, Allah ya sanya mai albarka. Ya kamata mu zama masu tausayin juna, mu zama masu ƙaunar juna, mu zama masu tausayin juna, mu zama masu tallafa ma juna wajen cire mu ƴan uwan baƙin ciki da damuwa. Wa subhanaka allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.